Akwai wanda ya kawo min invitation na aure rana, yake gaya min dalilin da ya sa auren. Darasin akwai ban sha'awa. Wato shi asali kaɗa yarinyar maye.
Subhanallah.
Da ya kaɗe ta, sai hannunta ya faɗa, ana akwai wajen gashin masara, sai hannunta ya faɗa, sai ya ƙone cikin wutar da ƙarfen nan, sai ya ƙone hannun.
Hasbunallah.
Kuma gurin da caɓi ta faɗa haka ta jiki. Saboda haka ya fakin ɗin mota ya fito, ya ga halin da yarinyar nan ta shiga, sai ce mata ta shigo mota ya kai ta asibiti. Cewa ba ta shiga ba, ga ciwo a jikinta, ta ce ba ta shiga ba.
Ya salam. Ya salam.
To ina gidan ku kai ta ce a'a. Sai ya fakin ɗin motar, ya nemi a Daidaita Sahu, suka shiga a Daidaita Sahu, suka tafi gidansu. Ya je ya ce shine ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Babata ta ce babu komai, tsautsayi ne, yi tafiyarka, za mu kai ta asibiti, babu komai, tsautsayi ne, je ka. Abin ya bashi sha'awa yadda yarinyar ta nuna da kuma yadda mahaifiyarta ta nuna.
Suna da taku su ma nan.
Eh, suna da taku. Sai haka bayan kwana 2, 3, 4, ya je ya duba ta.
Lafiyarta.
To ce daga nan ne maganar aure ta fara, gashi an kawo invitation za a ɗaura aure.
Allahu akbar. Masha Allah.
Ya tarbiyar ya gani. In wata ce ai kaga shikenan, ta ga mota buge ta kawai a shiga, amma ina za a tafi a tafi.
Ba eh, subhanallah.
To kaga wannan sai an nuna ma yara waɗannan karɓar abu a waje, ci da sauransu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.